Wasu lokutan bambance tsakanin Tecno da kuma Infinix abu ne mai matuƙar wahala sosai. Wannan yasa dole za mu yi bayani akan waɗannan wayoyi guda biyu, Tecno Spark 40 Pro Plus da kuma Infinix Hot 60 Pro Plus. Wanne ya kamata ka saya, wanne ya cancanta ka mika kuɗaɗenka domin a baka, wanne ne kuma ya yi daidai da ayyukan da kake so ka yi da wannan waya. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, ka danna mana alamar subscribe, ka kuma yi liking, ka yi sharing na bidiyon da wani wanda ya kamata ya gani. Dalilan yin bidiyon nan shine domin su taimaka maka kada ka yi asaran kuɗinka gurin sayan waya. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai sai mu je zuwa. Abu na farko shine wayannan wayoyi dukansu biyu suna zuwa da kusan abu iri ɗaya a cikin kwalinsu. Daga kan case, anti-breaker, kan charger, earpiece da kuma cable na caji. Wayannan duka abu ne da wayoyi dukansu biyu suke zuwa da ire-irensu a cikin kwalin shi. Cajan da suke zuwa da shi duka 45 watts ne. Sannan kuma abu na biyu da za mu duba a nan shine display da kuma fasalin design na wannan waya. Irin design, duka wayannan wayoyi guda biyu suna ɗauke da triple camera setup a bayan su, wayanda dukansu aka yi su a saye kamar yadda Samsung suke yin tsarin kyamarorin su a yanzu. Su Tecno kyamarorin su sun zama a cikin circle, sannan su kuma Infinix sun ɗan yi su kaman square haka, sai toci da yake baya, sannan kuma branding na Tecno ko kuma Infinix da ke ƙarƙashin kowanne daga cikin wayannan wayoyi. Idan ka zo ɓangaren gaba, display nasu girman shi iri ɗaya, abun da ya kare shi iri ɗaya, shi kanshi display in iri ɗaya. Saboda girman display nasu, size nan gaba ɗaya iri ɗaya, sannan kuma Gorilla Glass 7i shine duka akan wayannan wayoyi. Sannan kuma wayannan display in, kamar yadda muka kalla, dukansu curve ne, suna nan da curve, ba straight display ko flat kamar yadda yake akan Pro in ba da sauran wayoyinsu ba. Saboda shi kanshi Spark 40 Pro bai da curve, sannan kuma haka Hot 60 Pro bai da curve shi. Sannan kuma kyamaransu da ke gaba shi ma duka girman su iri ɗaya na wayannan wayoyi duka. Daga nan bambance wayannan wayoyi guda biyu abu ne da zai ba mutane da yawa wahala. Yawanci kawai mutum zai ce shi Infinix ya fi kaza, Infinix ya fi kaza sabida da shi yake amfani, ko kuma mutum ya ce Tecno ya fi kaza sabida da Tecno yake amfani. Amma baya ga haka, technically yawanci kusan abu iri ɗaya ne akan wayannan wayoyi. Duk da akwai bambance-bambance kaɗan wanda a cikin wannan bidiyo a hankali zan na muku bayanin su, sannan kuma duk mai tambaya zai iya rubuta su a kasan wannan bidiyo. Kamar yadda muka faɗa, display da ke kan wayannan waya dukan su biyu AMOLED display ne, sannan kuma suna refreshing a 144 Hz. Suna da nit na brightness wajen 4500, wanda zai baka dama kai amfani da wayannan waya ko a waje akan hasken rana kuma ka samu view mai kyau, ma'ana ka ga haske, ka ga abin da kake so a wayan yanda ya kamata. Girman wayannan display in duka biyu inci 6.7 ne, wanda display ne mai girma kuma standard da ake amfani da shi a kusan kowane waya yanzu. Haka wayannan wayoyi dukansu biyu suna zuwa da Android 15, sannan kuma da HiOS na Tecno 15, sannan kuma XOS na Infinix 15.1.1, wanda dukansu kusan abu iri ɗaya ne. Wanda ke kan wayannan wayoyi dukansu biyu MediaTek ne, Helio G200, shine akan Spark 40 Pro Plus, sannan kuma shine akan Hot 60 Pro Plus. Wayannan processor ne da ake samun su a mid-range wayoyi, ma'ana wayoyin saka-saki. Ba su da ƙarfi kamar Snapdragon, sannan kuma ba su da rashin ƙarfi kamar irin su UNESCO ko wani processors da ake sawa ƙananan wayoyi. Da kuɗin da zaka sayi wannan waya, wayannan processors in ana expecting nasu su baka decent performance, ma'ana performance da babu yabo ba fallasa, wanda shine ya dace da daidai kuɗin wannan waya. Domin da 300,000 baka tsammanin a baka processor da zai kara da Samsung Galaxy S25 Ultra ko Pixel 9 ko wani babban waya dai da ka sani. A ɓangaren storage, dukansu biyu suna farawa da 128 gig, sannan kuma 256 gig. Haka kuma RAM, su kuma dukansu suna farawa ne daga kan 8 gig babu kari. Sai dai kuma wayannan wayoyi dukansu biyu suna ɗauke da abin da ake kira da virtual RAM, wanda idan ka sayi wayan kai sai zaka iya karawa daga cikin settings naka. Misali, daga kan 8 gig RAM naka zai iya dawowa 16 gig. Idan muka sake komawa baya, wannan waya ɗauke da kyamara mai girman 50 megapixel a matsayin main sensor su. Dukansu biyu wayannan, da Spark 40 Pro Plus da kuma Hot 60 Pro Plus, dukansu biyu processor su iri ɗaya. Haka ma ta ɓangaren ke gaba duka 13 megapixel suke zuwa. Duka wayannan wayoyi suna da fingerprints da ke zuwa a gaban screen, sannan kuma suna da slim kamar yadda muka kalla a design na wayannan waya. Asali an yi su domin su zama slim dukansu biyu. Batir shine ɗaya daga cikin bambancin su, amma shi ma ba bambanci ne da zai saka ka ki sayan ɗaya akan ɗaya ba, saboda bambancin batir nasu bai wuce miliyan fa 40 ba, wanda kuma ina tabbacin bare sa Ko ya hana waya riƙe caji ba. Sannan kuma shi Tecno Spark 40 Pro Plus yana zuwa da wireless charging, sannan kuma shi Hot 60i bai ɗauka, amma kuma dukan su biyu suna caji akan 45 watts wanda suke zuwa da wannan caja a kwalin wannan. Daga ƙarshe dai, shawaran wanne ya kamata ka saya, a gaskiya yawanci ya zaɓi preference na mutum da wanne ka fi so, wanne ka fi amfani. Amma duk da haka still akwai abubuwan da aka duba, ko da batir kaɗan in da kuma abun da ya shafi wireless charging, idan kai mutum ne da kake son pro features a waya sosai sosai. Saboda haka in dai haka ne, zan iya ce ka ɗauki Tecno, wanda kuma ya ɗan fi sauƙi a kasuwa, saboda ana iya samun tazaran bambanci misali 10,000 ko wani abu makamanci ko biyar a tsakanin wayannan wayoyi. Amma baya ga haka, Infinix suna daga cikin wayoyi da Transsion suke yi wanda yake da kyau, sannan kuma mutane da yawa sun fi son Infinix akan Tecno sabida wasu dalilai. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka mana liking, ka kuma share na wannan bidiyo da wani wanda ya kamata ya gani.